حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, mu taru mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan addini kafaffe miƙaƙƙe da ya turo mana da ɗan aikensa da shi, shine Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kuma Allah ya yi shaida da cewa wannan addini da ya turo mana manzansa da shi ya cika. Idan ka so ka karanta Suratul Ma'ida, za ka tarar da Allah yana cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." A wannan yini ne na ranar wato ainihin Juma'a, ainihin ranar Arfa, ranar 9 ga watan Zulhijja, shekara ta 10 bayan hijira, muka sauka muka cika muku wannan addini. Shine "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." A yau ne muka cika muku wannan addini. Babu wani abu wanda yake addini ne face yana cikin Ƙur'anin Allah, yana cikin bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne wato ainihin hadisan manzon Allah. Duk abin da babu shi a cikin Ƙur'ani, babu shi a hadisan manzon Allah, wannan yana nuna ma ba addini ba ne. Don ku Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Allah bai bar zancen haka ba, ya ce: "Wa atmamtu alaikum ni'imati," kuma na cika muku ni'imata, ba kwa buƙatar ƙari daga wajen wani na. Allah ya ce: "Wa raditu lakumul islam dina," kuma na yarje muku musulunci ya zama shine addinin da za ku yi. Kar ku yi wani abu wanda ba musulunci ba. Musulunci kuma yana cikin Ƙur'anin Allah, yana cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addini kadai a gurin Allah shine musulunci. Musulunci kuma yana cikin Ƙur'anin Allah, yana cikin hadisan manzon Allah, kuma musulunci cike ike, baya buƙatar ƙari, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin wannan aya mai girma. Allah bai karɓi rayuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai bayan ya cika wannan addini ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ɗin yake yin bayani, ya ce: "Taraktukum alal baida'i," na bar ku akan hanya faratarwal, na bar ku wannan addini fes ike tal, babu bid'o'i a ciki, babu shirme a cikinsa. La yazigu anha ba'di illa halik, babu wanda zai bata a cikin daga wannan addini ko a cikin wannan addini sai halakakke, saboda na yi bayanin komai, babu wani abu da na bar shi a cikin duhu, sai da na yi bayani dalla dalla. Shine "Taraktukum alal bayda," na bar ku akan hanya fara tarwal, addinin da babu wato ainihin sofa ne a cikinsa, babu wanda za ka ga ya bata ya karkace wa koyarwa ta. Annabi ce: "Illa halikun," sai wanda yake halakarke ne. Salati da aminci su tabbata ga wannan dan aike. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ice: "Inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi," ni ɗin nan na bar muku abin da idan kuka yi riko da shi, annabi ya ce.
Lan tadillu ba'di, ba za ku taɓa ɓata ba bayana, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene ya ce? Kitabullahi wa sunnati, ice littafin Allah Qur'ani da sunnata. Da wannan ne in kai riko ba za ka ɓata ba. Wannan kuma aya ta tabbatar da haka. Allah ice in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi saɓani cikin wani abu, wani ya ce addini ne, wani ya ce ba addini ba ne, Allah ice ku bar, ka bar ra'ayinka, ya bar nasa, ajiye fahimtarka, ya ajiye tasa, ku koma cikin Ƙur'anin Allah, ku koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani wai addini ne wannan abun ko ba addini ba. Ku koma lokacin da wannan aya ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Lokacin da addini ya cika, wannan abin da kuke rigima a kansa a duba a gani ai akwai shi a lokacin. Idan akwai, addini ne, idan babu, ba addini ba ne. Babu wani musulmin kirki kuwa da za su yi saɓani da ɗan uwansa a ce to kowa ya ajiye fahimtarsa a koma wajen Allah da manzan Allah ya ga cewa ba a yi masa daidai ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku ɓata ba idan wato ainihin kuka yi riƙo da wato ainihin a ƙur'anin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa babu wanda yake ɓata ya fanɗarewa gaskiya da ingantaccen addini sai wanda ya bar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riko da bid'a, kirkire-kirkire a cikin addini, sai wanda ya watsi da ilimi ya riko da son zuciya. Allah yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi, ƙur'anin nan da sunnar Manzon Allah, hadha sirati mustaqiman, ai hanya ta ce miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bita, bi ma'ana ku tsaye akan addini, kamar yadda Allah yake cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Allah ya ce kar ku bi wasu hanyoyi ba hanyoyi na ba. As-subul, Annabi yayi bayani, wataran ya ja layi dogo a cikin sahabbai, sai wasu layukan a gefen wannan layi, sai ya ce wannan ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya, wannan kuma hanyoyin da kuka gani ƙanana a gefe kusa da wannan addinin, ya ce wasu hanyoyi ne da kowace akwai wani shaiɗani a kai da yake zuwa kira zuwa gare ta. Shi yasa sai ka ji ƙungiya kaza suna da wani da yake kira zuwa ga wannan ƙungiyar, hanya kaza suna da wani, ana ma kiran ƙungiyar ko tafiyar ko aƙidar da sunan wannan mutumin, ba da sunan manzon Allah ba, ba da sunan Allah ba. Ba kamar yadda koyarwar Annabi ake cewa sunnatu rasulillah, koyarwar manzon Allah, dinullahi, addinin Allah Musulunci. To sai kaga wa'ancan subul ɗin kowanne tana da wani shedani da yake kira zuwa ga wannan hanyar. Galiban ma ana kiran hanyar ne da sunan wannan shedanin da ya ƙirƙiri wannan hanya. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula, kar ku bi wa'ancan hanyoyin ƙirƙirarru. To me isa Annabi da ya zo yin layin sai yi shi a kusa da dogon layin? Saboda wa'ancan hanyoyin ɗin masu kira zuwa ga hanyar suna ikirari, suna danganta kansu ga hanyar Allah, shine Musulunci. Suna cewa su musulmi ne, ana kallon su cewa abin da suke musulunci ne, amma ba musuluncin ba ne, yana dai kusa da musuluncin, suna jan mutane zuwa ga wani abu. Wala tattabi'u subula, Annabi ya ce karku ba, Allah ya ce karku wata hanya wanda ba Musulunci ba, wanda ba Ƙur'anin Allah ba, ba sunnar Manzon Allah ba. Wala tattabi'u subula, Allah ya ce fatafarraqa bikum an sabili, sai wannan hanyoyin su raba ku da hanyar Allah. Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, wannan shine abin da Allah yake muku wasici ko da dan ku ji tsoronsa, dan ku kiyaye shi, ku yi masa da'a subhanahu wata'ala. Ya ku ’yan uwa masu girma, wannan addinin Na musulunci, ƙur'ani da hadisi shine wato ainihin hanyar Allah miƙaƙƙiya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ya yi bayani dalla-dalla, bai bar wani abu ba da zai kusantar da bawa zuwa ga Ubangijinsa face manzon Allah sai da ya bayani. Bai bar wani abu ba da zai cutar da mu a duniyarmu ko a lahirarmu face sai da wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, ya ja kunnenmu a kansa. Babu abin da yanzu ya mana saura illa mu yi wa manzon Allah ɗa'a. Babu abin da ya yi mana saura illa mu rayu irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu, mu yi watsi da bid'a. Alkhairi baki ɗayansa yana cikin yi wa manzon Allah ɗa'a, sharri baki ɗayansa yana cikin saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani da yake da iko, ba wani da yake da dama, Abubakar ne shi ko Umar, Usmanu ne ko Aliyu, Abu Huraira ne, Aisha ce matar manzon Allah, Ummu Salama ce matar manzon Allah, Abbas ne babban manzon Allah, Umar ne sirkin manzon Allah, kowaye, ba wani da yake da dama ya kirkiro wani abu a addini da sunan wannan abin addini ne, in kayi za a baka lada, in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kai, malaman usulul fiqh suka ce shi kansa manzon Allah baya da dama, bai da iko na ya ce ma kaza halak ne, kaza haram ne, sai abin da Allah ya ce mara halak ka gaya musu, haram ka gaya musu. Ai shine din wa ma alar rasuli illa balagul mubin. Ba abin da annabi yake sai isar da saƙo, ba daga gare shi ba ne, Allah ne ke cewa ce ne musu kaza halak, ya faɗa, ce ne musu kaza haram, ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa, shi kansa ba wai son zuciyarsa yake faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inil hukmu illa lillah. Yanzu akwai wani da ya isa ya ce halak ko haram, kaza ibada ne, kaza ba ibada ba, in ba Allah ba? Babu, sai Allah. To shi kansa manzon Allah dakon saƙon fa ike kawai ya kawo. To yaya wani kuma zai zo ya ƙirƙiro ma wani aiki ya ce idan kayi za a baka lada, kaza ibada ne, kaza ba ibada ba? Shi ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba Aliyu ba, ba Usmanu ba, ba Abu Huraira ba, shi ba Aisha ba matar manzon Allah, wanda ko su ba su da wannan dama, ba su da wannan iko. Aliyu ɗan Abi Talib ya ce da addini da a gani na ake, da addini da son zuciya ake yi, da da tunaninka za ka yi addini, ya ce da ya kamata in an zo shafar huffi a shafi ƙasan huffin ba samansa ba, saboda ai da nan ake take-take. Amma da aka zo in za ka shafi huffi sai aka ce shafi sama. Aliyu ya ce to tun da haka aka ce kuma dole haka za a yi. Sayyidina Abubakar ya ce wace sama ce za ta iya mana rumfa, wace ƙasa ce za ta iya ɗauka na idan na faɗi wata magana akan Allah da manzan Allah wanda ba Allah da manzan Allah ne suka faɗa ba, na ce halak ko na ce haram, bayan ba Allah ba ne ba manzan Allah ne suka faɗa ba, wace sama ce za ta yi min rumfa, wace ƙasa ce za ta iya ɗauka na? Wannan shine Abubakar fa, namba biyu a cikin wannan al'ummar. Annabi namba ɗaya, Abubakar ya biyo shi na biyu. Idan ka cire annabi kuma shine number one a cikin wannan al'ummar. Ya Rasulallahi, man ahabbun nasi ilaika? Ya manzan Allah, wa ya fi soyuwa a gare ka? Ya ce Aisha. Aka ce wa minar rijali? A cikin mazaje fa? Ya ce abuha, babanta Abubakar. Ko shi bai da wannan dama. Yaushe kai ka samu wannan damar? Yaushe malam wane ya samu wannan damar? Yaushe wane da wane suka samu wannan damar, suka taru suka kirkiro wani aiki, suka ce in an yi za a bada lada, ibada ne, wanda ma baya yi makiyin manzon Allah ne, wanda baya yi? In aka ce duk wanda ya kalle ka ya ce ma makiyin manzon Allah ne, yana nufin kai kafiri ne kawai. Duk makiyin manzon Allah kafiri ne. A arnan ma dan iskan arni ne shi, saboda a arnan ma akwai masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arna amma suna son manzon Allah. Shi kuma kafircinsa ya kai makiyin manzon Allah ne. Wanda ya ce ma makiyin manzon Allah ne, yana nufin kawai kai kafiri ne, arni ne kai.
Saboda me? Saboda ba kai wani aiki da yake yi ba wanda wanzan Allah ma bai yi ba. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Abin da ya rage mana kadai shine wato ainihin mu bi Allah, mu bi manzan Allah, mu daina kirkire-kirkire a cikin addini. Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko kuma ne mutane suna da wasu da suke bautawa ba Allah ba, da suke shar'anta musu wani abu da ba Allah ne ya shar'anta ba. Duk wanda ya ce ma kaza halak ne, ba Allah ne ya ce halak ba, ka ce eh halak ne. Ko ya ce ma kaza haram ne, ba Allah ne ya ce haram ba, ka ce eh haram ne. Ko ya ce maka kaza addini ne, ba Allah ne ba manzan Allah suka faɗa ba, kuma ka yadda addini ne, bauta masa kake yi. Shine abin da Allah ya faɗa a nan, am lahum shuraka'u, ko suna da wasu ne da suke bautawa, suke haɗa su da Allah. Wanda me yasa Allah ya ce suna haɗa shi da Allah? Ya ce shara'u lahum min addini, saboda suna shar'anta musu wasu abubuwa da sunan addini, ma lam ya'zan bihillah, wanda ba Allah ne ya izini a yi ba. Kenan asali ba a yin wani abu da sunan addini sai idan Allah ya yi izini. Wajibi a kanmu shine mu bi wato ainihin Allah, mu bar wato ainihin mu bi manzan Allah, mu bar kirkire-kirkire. Sai dai shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu sun ƙi su bi Allah kaɗai, sun ƙi su bi manzan Allah kaɗai, sun ƙi su ƙyale mutane su yi wa manzan Allah ɗa'a, bal suna yi musu ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini, suna ƙirƙiro musu wasu abubuwa da su a zatansu suna raya cewa wannan abin zai kutanta su zuwa ga Allah. Wato ainihin suna riƙo da waɗannan bid'o'i da suka ƙirƙiro, su ringa kwaɗaitar da mutane a kansu, suna kira zuwa ga wannan bid'o'i ɗin. Wannan kuma ba zai ƙare ba, haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi. Ba wani lokaci da za a wayi gari ba a samu wasu 'yan bid'a suna ƙirƙiro bid'a suna kiran mutane zuwa ga wannan bid'ar ba. Haka gwagwarmaya za a yi ta yinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, ya Muhammadu, da Ubangijinka ya so da ba su fanɗarewa Allah ba, sun saba masa. Allah ya ce fadharhum wa ma yaftarun, ka ƙyale su, su da abin da suke ƙaga na ƙarya suna dangantawa Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyayi kansu waɗanda suke saɓa wa umarnin manzon Allah, suke saɓa wa koyarwar manzon Allah, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wata fitina za ta same su, wata azaba mai raɗaɗi za ta same su sakamakon saɓawa wato ainihin manzan Allah. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar uwar muminai, take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahdasa fi amrina haza, wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini, shine fi amrina haza, a cikin wannan lamarin namu, shine addinin musulunci kenan. Wanda ya ƙirƙira a wajen addini ba shi ake magana ba. Wanda ya ƙirƙiro mota, wanda ya ƙirƙiro keke, wanda ya ƙirƙiro handset, wanda ya ƙirƙiro tiles, ya ƙirƙiro fanka, ya ƙirƙiro kaza, ba su ake magana ba, dan ba addini ba ne. Su ma kuma sun san ba addini ba ne. Dan adam kuma rayuwa kala biyu yake yi: yana yin rayuwar addini, yana yin rayuwarsa kuma ta duniya. Shi isa Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka manta da kasanka kuma na duniya. Ka je a fita kasuwa da kai, a yi bincike, a yi science, a yi ƙere-ƙere, amma addini kam sai abin da Allah ice, sai abin da manzon Allah ice. Shi isa a nan wajen ina wannan bayanin ne kan wani ya ruɗar da kai. Sai na gama ma bayani, ka bi manzon Allah shi kaɗai, kar kai aiki da abin da ba annabi ne ya koyar ba. Sai ya ce ma annabi ya sa wando ne, sai ya ce ma annabi ya ɗaura agogo, shi da yake tsaye yake ma magana ba yana da handset ba? Annabi yana da handset ne? A masallacinsu ba akwai tiles ba? Wannan fankar ta bayansa ita ma akwai a masallacin Annabi ne? Wannan kuma addini ne? Waye ya ce in an sa fanka lada kaza ake samu? Sannan in fanka addini ce, wani addini? Kiristanci ko musulunci, Buddhism ko kuma Judaism, wani addini ne? In ka je gurin bautar Yahudawa akwai fanka, in ka je coci akwai fanka, in ka zo masallaci akwai fanka. Idan addini ce, wani addinin ne? Wanda yake nuna ma ba addini ba ne.
Mota, dan wanda bai yadda da akwai Allah ba yana hawa mota, musulmi ya hau mota, Bayahude ya hau mota, Kirista ya hau mota, dan addinin Buda ya hau mota, dan addinin Hindu ya hau mota, mai bauta, kowa ma yana hawa mota. Kaga kenan ba addini ba ne, ashe ba addini ba ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya ga ana yin aure wa cross, menene masu noma suke cewa, ana kilili wa dabino. Sai ce, ni a gani na ko buku ba fa zai yi 'ya'ya. Sai suka ƙi, sai kuma ya ƙi yin 'ya'ya, ya lalace. Suka ce, ya Rasulallah, ka ce ko ba ba zai yi 'ya'ya ba, mu yi ba kuma gashi ya lalace. Ice, a'a, antum a'lamu bi dunyakum, ku kuka san harkar duniyar ku. Kaga kenan abin da yake na duniya babu ruwan manzon Allah da shi. Kawai abin da ake so da kai, kar duniyar ka ta saba wa addininka. Amma lokacin da annabi yake maganar kirkira bid'a, maganar duniya yake? A saboda ya ce ma ku kuka fa sanin duniyar ku, shi ba dan duniya ba ne. Shi maganar addini yake ma. Ai cin zarafin annabi ne ma, wulaƙanta annabi ne ya zo yana ma maganar kirkira, kaza ciwo yana maganar duniya ne. Me ya haɗa shi da duniya? Shi isa a hadisi gashi sai Aisha ta ce annabi sai ya ce, man ahdatha fi amrina haza, wanda ya kirkira a cikin addinin musulunci. To yaushe muke gane kirkirar a addinin musulunci ce, yaushe kuma muke gane kirkirar ba a addinin musulunci ba ne? Abu mai sauƙi, duk sanda wani ya kirkiro ma wani abu ya ce idan kai za a baka lada, to yanzu kirkirar ta zama a cikin addini. In kai za a baka lada, to wannan kirkirar ta zama a cikin addini, ita ce bid'a. Kuma manzon Allah ya hana, kamar yadda muka karanta ayoyi da hadisai. Annabi ya ce, man ahdasa fi amrina haza, duk wanda ya kirkira a cikin wannan addini, ma laysa minhu, abin da babu a cikin addinin, fa huwa raddun, to wannan abin abin juyarwa ne, ba za a karɓa ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, kamar yadda bayani ya gabata, shine bid'a shine abin da aka kirkira da sunan addini kuma ya saba wa abin da manzon Allah wato ainihin ya koyar. Annabi bai yi wannan abu ba. Mu sani cewa bid'a tana fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Riko da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce abin da wato ainihin Allah yake so. Sannan malamai suna cewa wanda yake ɗan bid'a ne, mai aikata bid'a, wannan ya fi muni, ya fi girman laifi fiye da wanda yake saɓan Allah. Suka ce saboda shi wanda yake aikata bid'a gani yake yi ma wai lada ake bashi, gani yake yi ma wai aikin daidai yake, gani yake yi ma wai wani bajinta yake yi. Shi kuwa wanda yake wato ainihin saɓawa Allah, za a gan shi yana jin kunyar Allah, yana jin kunyar bayin Allah, yana ɓoyewa, ba ma ya so a ce yayi. To in Allah ya taimake shi sai ya wayi gari wato ainihin ya tuba. Shi kuwa wanda yake yin bid'a yana buga ƙirji ma, yana ganin kai da ma baka aikata bid'ar tasa ma kai ne ɓatacce ɗan wuta wanda Allah yake fushi da kai. Kaga babu maganar ya tuba. Ya ku ƴan uwa masu girma, Imam Abu Dawud ya yi ruwayar hadisi mai girma wanda abin mamaki na wannan al'umma, wannan hadisi yana cikin Arba'unan Nawawi. Arba'unan Nawawi yana cikin littattafan da muka fi karanta su, littattafan da Arba'unan Nawawi da littafin Akhdari, ba na jin a ƙasar Hausa akwai wasu littattafai da ake karantawa kamar su. To kaga a cikin Akhdari ya soki bid'a, ya ce ma in za ka yi karatu ka je wajen malaman da suke riko da sunnar manzon Allah. In ka ga malami ɗan bid'a ne yana aikata wata bid'a, wani aiki da sunan addini ba annabi ne ya koyar ba, a gurin Abdurrahmanul Akhdari ma haramun ne ka je kai karatu a gabansa. To wannan hadisin kuma yana cikin Arba'unan Nawawi. Wani hadisi ne? Shine hadisin Irbad bin Sariya. Irbad bin Sariya ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana sallah. Ranar annabi yini yayyana wa'azi, ba abin da yake katse shi sai dai a yi sallah a dawo a ɗora wa'azi.
Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam salansa na wa'azi yana yi ne sai ya bakku ku sarara, sai kuma wani lokaci, amma wannan ranar sai Annabi ya riƙe wuta, wa'azi kawai. Ya ce, fawa'adana mau'izatan balighatan zarafat minhal uyun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa'azantar da mu, ya mana gargaɗi, i ja kunnenmu wani wa'azi da ya kai ya kawo, wanda idanuwa suka zubar da hawaye. Ya ce, wa wajilat minhal qulubu, zukata suka girgiza, muka shiga cikin tashin hankali. Zukatanmu suna tsalle a cikin ƙirjinmu kamar za su fasa ƙirjin su fito. Wa wajilat minhal qulubu. Faqala qa'ilun, kawai sai wani a cikin sahabbai abin ya mar yawa, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ɗan aiken Allah, ka anna hazihi mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azi da kake mana kamar mai wa'azin bankwana, kamar summary kake mana na abin da Allah ya aiko ka da shi, kamar za ka ban mu ne kake ba mu dunkulallen bayani da zai taimake mu a duniyarmu da lahirarmu. Shine ka annaha mau'izatu muwaddi'in, fama za ta'hadu ilaina, me za ka yi mana wasici da shi? Me za ka ɗora mu a kansa wanda koyan ko bayan baka nan za mu yi riƙo da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ɗaya mun sani Allah ya ba shi abin da ake cewa jawami'ul kalim, dunkulallen zance. Annabi zai ma magana guntuwa, amma in aka zo ana yanyana ta sai a rubuta manyan littattafai da ita. To haka a cikin wannan hadisin Annabi ya tattare musulunci gaba ɗayansa a guri guda, ya kuma yi maganin duk wata matsala da za ta taso a cikin addinin Allah. Ya ce masa me? Sai ya ce, usikum bi taqwallah, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah. Me yake nufi? Ina muku wasici da idan Allah ya ce ku yi, ku yi, in ya ce ku bari, ku bari. Idan kai aiki da wannan sai ka ga to me ya kuma rage ma a cikin addinin musulunci? Me ya rage ma? Usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a. A wajen mu'amala da shugabannin kuma ku ji ku yi musu da'a. Juyin mulki suka yi suka zama shugabanni? Zaɓe aka yi suka raba muku kuɗi kuka zaɓe su? Kuma musulmi ne? To idan suka yi muku umarni ku ji ku yi musu ɗa'a. In suka ce ku zauna a gida kar a fito, ku zauna. In suka ce kar ku yi zanga-zanga, to kar ku yi. In suka ce mun ɗaga koma makaranta, ku ce to. In suka ce mun dawo a dawo, ku koma. Shine usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a. Ku ji ku yi wa shugabannin ku ɗa'a, wa in abdan habashiyan. Ko da shugaban nan bawa ne da aka zo da shi daga Habasha da kuke ganin baƙaƙe wulaƙantattu, to ko da wulaƙantacce ne, ƙasƙantaccen cikinku ne, matuƙar kuka sake ya zama shugabanku, to dole ku ji ku bi, ko Tinubu ne, dole ku ji ku bi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu, Annabi ya ce yanda lamarin yake, may ya'ish minkum, wanda ya tsawon kwana a cikin ku, ba'adi, bayana, fasayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Me ya saɓani mai yawa? Wane ce kaza addini ne, wane ce ƙarya ne ba addini ba ne ba, wane ce idan ba a bi hanya kaza ba an ɓata, wuta za a shiga, wane ce ƙarya ne, guri kaza za a bi, wane ce wane ɓatacce ne, wane ce ƙarya ne, shine ɓatacce. Fasayara ikhtilafan kathira, za ka ga saɓani da yawa a cikin musulunci, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai gashi kuma muna gani. To sai mu jira me Annabi ya ce mana idan an ga wannan saɓani. Ice fa alaikum bi sunnati. Idan aka yi saɓani abu ya jagwalgwale, in kana neman mafita, ice to ka yi riko da koyarwa ta.
Kowa ka nannaɗe shi, ka watsar da shi kawai, ka koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ne mai addinin ba, ba shi aka aiko da addinin ba. To wane ya ce ma halak, wane ya ce ma haram, wane ya ce daidai, wane ya ce ba daidai ba, kowaye wanan ka nannaɗe shi, kai watsi da shi, ka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ina mamakin wanda za a gaya wa haka, wai har ya tsaya yana kokonto, wai ko in tafi gun nasan dai ko in ci gaba da abin da nake. Alama ce ta imanin ka yana da matsala. Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin, da kuma koyarwar khalifofi na almahdiyyin, wa'anda suke shiryayyu masu shiryarwa, ar-rashidin, masu ɗora mutane akan hanyar Allah. Yanzu ka kalli a hadisin nan, annabi cewa ku yi riko da sunnata da sunnar khalifofina. Su waye khalifofinsa? Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Amma ko su kaga su suna da tambari a hadisi, amma sai aka zo ana tattauna wai me annabi yake nufi da wannan magana. Yana nufin kowa a cikin su in yi magana to ta zama addini? Malamai suka ce ba haka ake nufi ba. In ka ce haka ake nufi, to idan Abubakar ya saba wa Umar, to nawaye ya zama addini a ciki? Ko ba a gane ba? Alal aƙalla wasu malamai suka ce ana nufin in suka yi ijma'i akan wani abu, Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu suka haɗu akan wani abu cewa ga yanda yake, to ku yi riko da shi. Duk da haka wasu malamai suka ce a'a, ba fa haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, su ɗin ai shiryayyu ne masu shiryarwa, ba za su ɗora ka akan wani abu ba sai a littafin Allah da koyarwar manzon Allah. Saboda haka Allah ya musu wannan shaidar, shiryayyu ne masu shiryarwa, akan hanyarsa suke tafiya. To in sun gaya muku, su ma ku yi musu da'a. Shi sa za ka ga sai a ce ma mutum ne ya zo ya saki matarsa lokaci ɗaya, ice na sake ki saki uku, ta saku saki uku. Sai malamai su ce ma ba ta saku saki uku ba, saki ɗaya ne. Saboda me? Sai a ce ai Sayyidina Umar ne ya fara cewa saki uku, amma lokacin annabi a matsayin saki ɗaya ike, saboda haka ba za a ɗau na Umar ba, na annabi za a ɗauka. Don dai za a yi wa Umar haka, to yaya ni, yaya malami na, yaya malaminka, yaya su, yaya mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi riko da sunnata da sunnar khalifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Annabi sai ya ma wata ishara: za ka zo riko da sunnar manzan Allah, amma wasu su hana ka. Za ka zo riko da sunnar manzan Allah, wasu suna fizge ka daga gun manzan Allah da shubuhani da roman baka da ƙarerai da kaza, suna so su ɗauke ka daga koyarwar annabi, su mai da kai koyarwar wani, su mai da kai ɗan bida'a. Sai annabi ya ce ma addu alaiha bin nawajiz, ka riƙe sunnatawa da fiƙoƙinka ta yanda ba wani da ya isa ya ƙwace ma ita, sai dai in zai bincike har haƙoranka ne. Wannan ishara ce annabi yake cewa akwai 'yan fashin addini, akwai 'yan fashin sunna, za su yi ma fashin sunna in kama ya riko da ita. Annabi ya ce wa iyakum, ina jan kunnen ku, ina muku kashedi. Wallahi tallahi yau da a ce shugaban sojojin Najeriya zai fito ya ce ina wa 'yan Najeriya kashedi su kiyayi kansu, duk wanda ya fito ƙarfe kaza na dare wallahi za mu harbe shi, za ga ba za su fito ba. To yanzu ga annabi ne yake kashedi, wa iyyakum, ina muku kashedi, ina muku gargaɗi, ina jan kunnen ku, in ji manzon Allah. Da me? Wa muhdathatil umuri, akan fararrun al'amura, ƙirƙirarrun al'amura a cikin addini, wanda za ka koma annabi yana raye babu wannan abu, sahabbai suna raye babu wannan abu, bayan rasuwar annabi da shekara 100 ba wannan abu, shekara 200 babu wannan abun, shekara 300 babu wannan abun, sai shekara 300 da wani abu 'yan Shi'a Alfatimiyun suka ƙirƙiro shi. To ka kiyaye kanka. Wa iyyakum wa muhdasatil umuri, ina muku gargaɗi dangane da fararrun al'amura. Sai annabi ya ce fa inna kulla bid'atin, a wato ainihin ya ce an wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a, Duk abin da aka ƙirƙira a cikin addini da sunan addini bid'a ne. Annabi ya ce wa kulla bid'atin dalala. Duk abin da kuma yake bid'a ne, bata ne, mai yin sa batacce ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa masu girma, babu wani abu mai kyau a cikin bid'a. Bid'a gaba ɗayan taɓata ce. Abin da yake mai kyau shine koyi ga wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake neman tsira, yake neman alkhairi, to yayi riko da wato ainihin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi riko da littafin Allah. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzon Allah ya zo muku da shi to ku yi riko da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma ku hannu. To ya hana mu aikata bid'a. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba masa. A wani waje Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu ya Muhammadu, idan da gaske suna san Allah, to fattabi'uni, su yi maka da'a ya kai Muhammadu, yuhibbukumullah, idan ku kai wa manzon Allah da'a, shi kuma Allah sai ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya kankare muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Allah mai jin kai ne kuma mai kankare zunuban bayansa ne idan kun yi wa manzon Allah da'a. Idan da gaske kuna son Allah, to ku bi manzon Allah. Allah ya ce wato ainihin wa man ata Allah, wanda ya wa manzon Allah da'a, to ya yi wa wato ainihin Allah da'a. To kenan yi wa Allah da'a shine dai yi wa manzon Allah da'a. Kenan wannan ayar tana nuna mana wanda yake son Allah da gaske, yake son annabi da gaske, shine wanda yake wa annabi da'a, yake wa Allah da'a. Amma in ka shekara 1000 kana cewa kana son manzon Allah, idan mun kalle ka sai mu ganka kana saba wa manzon Allah, kana saba wa Allah, to ƙarya kake, wallahi ba ka son manzon Allah. Shi yasa Imam Ibn Kathir ya ce wannan ayar sikeli ne na auna masu da'awar son Allah da manzon Allah. Kowa in ka tambaye shi kana son Allah, zai ce ina son Allah. Kana son manzon Allah? Eh, ina son manzon Allah. Amma kana dora shi akan wannan ayar, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, sai kaga 'yan kaɗan ne suke haihuwa. Allah ya shiryar da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki ba mu muka ce mu yayi ba da sunan ibada, ba za a karɓa ba. Ibn Kafir ya ce ai shi isa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye bid'a, kada mu sakaci dangane da bid'a, mu ringa ganin ai wannan ba wani abu ba ne ba, ai in an yi ba komai, ai abu ne mai kyau. A'a, a'a, fito na fito ne da Allah, fito na fito ne da manzan Allah. Hawa kan kujerar Allah ne ka zauna kana cewa kaza ibada, kaza ba ibada ba. Haɗa kanka ne da Allah. Shi isa Abdullahi bin Umar yake cewa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ne. Ice wa in ra'ahan nasu hasana, ko da mutanen duniya gaba ɗaya suna ganin abu ne mai kyau, yace to bata ne. Wai Allah ba ya gaya mana ba cewa da sannu za ku ga asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum? Za ku ga kuna son abu amma sharri ne, ku ba ku sani ba. Allah ya ce a shi ne ya sani, ku ba ku sani ba. To ya wanda ya sani yana magana, kai kuma kana kawo saɓanin haka? An rawaito daga Imamu Malik, Imamu Daril Hijira. A wannan yankin cewa muke yi mu 'yan Malikiya, amma abin mamaki sai ga muna yin malikiyan ne lokacin da ta dace da son zuciyarmu, amma lokacin da ta saba son zuciyarmu sai mu watsi da ita. To ga abin da Imamu Malik yake cewa, ice mane da a fil Islami bid'atan yaraha hasana, duk wanda ya kirkira a cikin addinin Musulunci wata bid'a, wani aiki da sunan in kayi za a baka lada, kuma yake ganin wannan abin abu ne mai kyau, faqad za'ama, Ice to wannan mutumi ya raya cewa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, cewa Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, khanar risala, ya ha'inci Allah. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu da sunan addini a cikin musulunci, ya ce kuma abu ne mai kyau, in ji Imamu Malik, ice to yana raya cewa manzan Allah ya ha'inci Allah. Da Allah ice da shi litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Duk bai yi aiki kenan da wannan ayoyin ba. Allah ya ce ya koya wata ibada, sai ya ƙi koya, sai ya ɓoye saboda ha'inci. Sai yanzu kai ka gano wannan ibadar kake gaya wa mutane su yi ta, Allah yana so. Wannan in ji Imamu Malik, ni kawai fassara nake, bakin kawai nake fassara. Imamu Malik ya ce iqra'u qawlahu ta'ala, ku karanta faɗin Allah maɗaukakin sarki za ku gani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ɗin nan mun na cika muku addini. To kaga Allah yana gaya wa mana ya cika mana addini ta hanyar wa? Ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma sai ka ƙaro wani abu, kenan kana raya addinin bai cika ba. Shi ku Allah ba zai yi ƙarya ba. Kenan waye ya ƙwange wannan abin? Kenan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu ka kawo. Shine munin bid'a, shi yasa kaga ana faɗa da ita, ba a ɗaga mata ƙafa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam din. Sai Imamu Malik ya ce wannan in ka karanta ayar kuma ice fama lam yakun yawma idhin dinan, da abin da ba addini ba a yinin da aka saukar da wannan ayar a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yakunu al-yawma dina. A yanzu mu zamaninmu shekara 100 da wani abu, musu Imamu Malik shekarar annabi 100 da wani abu, wannan abun ba zai taɓa zama addini ba. To idan abin da ba addini ba lokacin annabi ba zai zama addini ba lokacin Imamu Malik, ya kuma zai zama addini bayan kuma Imamu Malik? Ta yaya? Ice abin da ba addini ba a wancan lokaci ba zai taɓa zama addini ba yanzu. Ya ce wala yasluhu akhiru hadhihi al-umma, ƙarshen wannan al'umma fa ba zai gyaru ba ta manzon Allah illa bima saluha bihi awwaluha, sai da abin da farkon al'ummar ya gyaru. In muna so mu gyaru, to mu riko da abin da na farko suka yi riko da shi, shine annabi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu kiyaye bid'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta mun, ya tanadi masaukinsa a wuta. Sai dai su ‘yan bid'a, sheɗan ya ɗauke su, ya sauke su, ya musu mazauni a gidan halaka, ya ruɗe su, sun kasance suna son aikata bid'a, suna ma kaga suna zagewa, suna mai da hankali akan abin da yake bid'a ne da ɓata fiye da abin da koyarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna amfani da haka suna ruɗar bayin Allah. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu kiyaye bid'a, mu kiyaye ‘yan bid'a, mu kiyaye aiki da bid'a, mu kiyaye wato ainihin a goyon bayan ‘yan bid'a a cikin bid'a su. Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kar ku ringa zaƙewa kuna wucewa gaban Allah da manzon Allah, kuna yin wani aiki kafin Allah da manzon Allah ya ce ku aikata. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, inna Allaha sami'un alim. Allah fa yana jin abin da kuke faɗa kuma masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. A wani waje Allah ya ce mai yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda yayi wa manzon Allah da'a to fa ya sani Allah yayi wa da'a. Wa man tawalla, wanda ya juya baya iki wa manzon Allah da'a, ije i riko da bid'a, to.
To fama arsalnaka alaihim hafiza, ya Muhammadu, ba mu turo ka kai gadin kowa a cikin su ko ka tirsasa su ba. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Kawai kai isar da sako za kai yi musu bayani. In sun ga dama su yi aiki, in sun ga dama su bari su je su ci gaba da bid'a. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana jiran kowa, zai zo kuma zai auna mar aikinsa iyayen da ya lodu. An tambayi Ali bin Abi Talib, aka ce wai Annabi, ku Ahlul Baiti, ya kai Ali dan Abi Talib, wai ya keɓance ku ne da wani sirri, wani abu a addini da iyaku ya karantar, bai gaya wa sauran mutane ba? Me Aliyu dan Abi Talib ya ce? Qala wa ma indana shay'un, ice babu wani abu a wajenmu wanda bai gaya wa mutane ba, komai duk ɗaya ne ike yin bayani. Sai ce illa kitabullahi wa hazihi sahifa, in ba Qur'ani ba da wannan takadda. Qur'ani kam an ɓoye wani ne? Da an ɓoye wani mun ma samu. Ai kowa ya baza wa kowa Qur'ani. Ice sai kuma wannan takadda. Wannan takaddar anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Menene yake cikin takaddar? Almadinatu haramun ma baina a'ir ila kaza. Madina harami ce tun daga A'ir zuwa guri kaza. Shine abin da yake ciki. Kuma gashi ya faɗa, Aliyu ya faɗa, kaga ba wani abin ɓoyewa ba ne kenan. Sai kuma me a cikin takaddar? Sai ce man ahdasa fiha. Madina harami ce, duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin Madina da sunan addini kuma ba addinin ba ne, au awa muhdisan, ko ya taimaki wanda ya ƙirƙiri wannan abu, ko shi ya ƙirƙira ko ya taimaki wanda ya ƙirƙira. Kamar yadda yanzu muke ganin wasu suna ƙirƙirar bid'o'i a nan, sai su yi dakonsu, sai su tafi da su Madina. Madinan ma gindin kabarin manzon Allah, a nan za su je su yi bid'a. Annabi ya ce to wanda ya ƙirƙiri bid'a ko ya taimaki wanda ya ƙirƙiri bid'ar, taimako ta kowace hanya, ko ta hanyar yaɗa ta ko ƙarfafa masa gwiwa cewa ka yi daidai, ka kyauta, ya taimake shi, Annabi ya ce fa alaihi la'natullah, tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi, wal mala'ika, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'ina, da tsinuwar mutane baki ɗayansu. Allah ya tsine masa, mala'iku su tsine masa, mutane gaba ɗaya su tsine masa. Saboda me? Saboda ya yi bid'a. A'a, ya ce wato ainihin kuma la yuqbalu minhu sarfun wala adlun, Allah ma ba zai karɓi aikinsa ba kwata-kwata. Saboda me? Saboda ɗan bid'a ne. Allah ya shiryar da mu. Allah ya sanya mu cikin masu yi wa manzon Allah shi kadai da'a a cikin wannan addini. Allah ya sanya mu cikin waɗanda ba ma sa wa Annabi sa'a. Allah ya sanya mu cikin waɗanda sunnar manzon Allah ita ce abin da Allah zai tashe mu akan ta ranar alkiyama, kamar yadda Annabi ya koyar, za a sa gawa a kabari, bismillahi wa ala sunnati rasulillah, har a ƙarshe, da sunan Allah a bisa sunnar manzon Allah. A ƙarshe in za ka bar duniya da ita ake fita. Ka je ka ɓata rayuwarka da bid'a. Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya sassauta mana matsin rayuwa da muke ciki, Allah ya sassauta mana matsin rayuwa da muke ciki. Allah ka kai wa mutanen Maiduguri ɗauki, Allah ka kai musu ɗauki. Allah, da mutanen Sokoto da Zamfara, Allah ka ba su zaman lafiya. Allah, waɗanda suke cutar su, Allah ka danƙe su, Allah ka girgiza ƙasa a tafin ƙafarsu, Allah ka tura musu musiba da ba za su iya da ita ba, Allah ka ƙarar da su, ka nuna mana ƙarshen su. An yi musu wa'azi, an gaya musu gaskiya, an lallame su, an ba su kuɗi, sun ƙi ji. Allah, yanzu muna jira ka nuna mana ƙarfinka da ikonka a kansu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.